Tin wato kwano da columbite da tantalite da kuma barite ma'adanai ne da ke da mahimmanci ga kayan lantarki, waɗanda kuma Allah ya hore wa Najeriya da ƙarin wasu baya ga arzikin man fetur. Waɗannan albarkatu dai ana samun su a jihohin arewa ta tsakiyar Najeriya irin su Nasarawa da jihar Neja. Amma a arewa maso yammacin Najeriya kuwa, jihohi irin su Zamfara Allah ya hore musu arzikin zinari, granite da farar ƙasa. Can kuwa arewa maso gabashin Najeriya Allah ya hore albarkar gypsum, kaolin da bentonite. Waɗannan albarkatun ƙasa ne da Allah ya adana a waɗannan jihohi da ɗan adam zai iya amfani da su a rayuwarsa ta yau da kullum. Amma a kalaman mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu ya nuna cewa ba ma a taɓa haƙo su ba, suna can ƙarƙashin ƙasa inda Allah ya ajiye su. A yankin kudu maso gabas Allah ya huwace musu arzikin dalma, zinc, kwal da kuma albarkatun mai da iskar gas. Kudu maso kudu kuma nan ne suka fi ƙarfi a fannin mai da iskar gas, kuma akwai tarin duwatsu masu yawa na farar ƙasa da kuma taɓo. Da irin waɗannan tarin ma'adanai da Allah ya hore wa Najeriya, mataimakin kakakin majalisar wakilan ya ba da shawarar cewa ya kamata ƙasar ta mayar da hankali wajen ba da ilimin albarkatun ƙasar. Hakan ne zai gina ƙasa mai wadatar gaske tare da bunƙasa tattalin arzikin ƙasar, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Waɗanne irin ma'adanai kuke da su a yankunanku? Ku ajiye mana a comment section.
DW Hausa.